Al'ummar Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire suna kokawa da matakin da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ɗauka na tsaurara matakai na cewa duk wasu baƙi da za su shiga a jamhuriyar Nijar za su yi takarda ta shaidar shiga cikin ƙasa. Yanzu haka muna jin wasu maganganu suna yawo a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Da jiya hukumomin ƙasar Cote d'Ivoire sun yi wa 'yan Nijar kyakkyawar shaida a nan ƙasar Cote d'Ivoire na cewa suna mu'amala ta arziki da Hausawa da sauran kuma al'umma wanda suke shafi 'yan Nijar ne siya da wasu 'yan wasu ƙasashe. Suka ce iske dokar da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗauka shina gyaran 'yan Nijar da suke a nan ƙasar Cote d'Ivoire, wanda idan an ka bar ka kai mutum ko da a ce ka yi takardu na sana'ar da kake yi kaɗai aka barka da su, su kaɗai mutum ba zai iya ɗauka ba. Kenan suna kira da cewa da babban murya ya kamata wannan mu'amala a gyara ta, saboda abu ne wanda ba zai gyara kowa ba, ba zai gyara mu 'yan Nijar da suke ana ƙasar Cote d'Ivoire. Kamar magana ta hito ga hukumomin ƙasar Cote d'Ivoire. To ya kuke kallon wannan saƙo da ke zo muku? Biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi, kuma na share wannan bidiyo da like.
Yanzu yau ɗinga, wallahi na rinci da Allah, yau ka san dai Juma'a ce, yau ɗinga akwai wani zandarma yana zakkuwa nan ga inda muke, inda nake nan ga. Akwai wata mata mai kes kusa garin ma nan shike shan shayi, abokin nan ga shike zakkuwa, zandarma ne kuma musulmi ne, yayi karatun Qur'ani kamar mi, yayi hadisai kamar mi, kuma Ivorian ne. Wallahi nan ga shike zakkuwa inda nake Juma'a duk nan tare muka yin ta nan ga. Da sai yana ce min akwai wani samari shi ma dan IAS ne, wani bazabar mai shi na zamne. Shi ta mun ce ku yan Nigeria ce wanga program da gwamnatin ku yi, wagga luwa da so shi no sai ya ce kun ga alamun tana gyara ko ce. Na rinci da Allah ina zamne wurin muna hira ni da shi, abokina na kullum sai ya zaka nan ga. Yace min yanzu in an ce duk wani bako wanda ya shiga sai a san ya shigo menene menene, a bashi lokaci da lankin da zai hita cikin ƙasa menene menene. Yace to in hakan nace ku yan Nigeria nan ga cikin ƙasa ga, ya ce an taɓa baku dele? Wallahi ka ji nace baka. Yace min to sana'a ma ga ta kai abokina an ce da kaka yi gata baka da takardunta. Yace baka da takardun yin ta kuma aka barka kana yi. Yace eh an ce ka ɗauki takardu na yin ta da takardun shigowa cikin ƙasa da komi da komi tana gyara ku. Yace wallahi haka ya ce min, ya ce min ce Ibrahim Traore ce ina sani, ya ce bai taɓa zuwa Faransa ba. Yace ina sani, ya ce wace ƙasa ya sani nan gama Cote d'Ivoire ma tun shi na aikin soja da ya zaka, tun bai zama wani abin ga, tun shi na aikin soja da ya zaka, ya ce har bai taɓa zakuwa ba. Nan gama Cote d'Ivoire ce bai sani ba. Yace wace ƙasa sani wanda suke su 'yan Nijar suke goyon bayan duwar umarnin da ya ba su shi Ibrahim Traore. Wallahi haka ya ce shi na zamanin wurin ga. Allah ka jinti maka. Yace to in kun ga tana gyara ku ci ku, ya ce in ku ya ce kuna ta ma an kidda muku karki da shi cikin ƙasar ga luwa luwa dole za ku bar ƙasa. Yace to kenan da haka gwamnatin ku ci shi anniya. Yace shi bar biye masaran waɗannan shi ya ci ku kuna da yawa na cikin ƙasa, kuma ku muna zaman lahiya da ku ne cikin ƙasar ga. Kowane abu ba a ɗauka sunan ɗan Nijar a ce ɗan Nijar shi na da hannu ciki. Yace amma wurul da shi so shi ku ci ku an yi muku haka ce ba ta gyara ku wallahi.
Shi nan for example, ga takardar akwai certificate de residence 300 take. Ana samun ta a commissariat, kamar baƙo wanda ka aiki wani mai aski haka cikin wani wuri inda babu commissariat, sai ya tafiya har inda akwai commissariat shi ta. Kaga ma wannan jidali ne. Sannan akwai casier judiciaire, shi kuma jika 6 da dala 40 aka yi ne. Ka gani ko? Étranger. Sannan akwai abinda kuma inda kuma sai cour d'appel ta Yamai za a retirer, wadda a can en face ta cimetière musulman, wadda ba ta nisa da CSP ta Yamana. Ka gani, wato Yantala. Akwai photocopie uku na pièce d'identité, wato sai ka yi photocopie uku. Sannan kuma sai ka yi égaliser. Sannan carte d'identité, passeport, carte de la communauté togolaise, kamar su 'yan Togo ne haka, kasan suna da takarda carte de la communauté, carte communautaire haka na wato ƙungiyar tasu ta 'yan Togo mazauna ƙasashen waje, kamar community wadda kuke ciki, in kana da wannan carte duka suna yi. Sannan kuma visite centre, visite contre visite médicale. To nan na abin ban mamaki, ita carte ta zaman ƙasa sai ka yi visite médicale, ita kuma jika 2 take. Ka gani ko? Déjà ga residence can 300, ga casier judiciaire jika 6, ga wagga visite médicale jika 2, déjà jika 9.5 sun mutu. Akwai photo huɗu na d'identité, carte photo d'identité, Masu kama format na passeport ciki $100. Akwai frais na dépôt na dossier, in za ka ajiye dossier kuma kayan karta jika 5 za ka biya, kenan jika 15, jika 14 da rabi sun huɗu. Sannan kuma taxe de voirie ku 300, ikon Allah. Shi kuma can mairie, document na attestation na aiki, kamar ko sai ka yi photocopy su. In kana da wani diplôme haka na aiki ko wani coiffeur ko wani abu, duka sai ka yi wani, sai ka gwadi wani abin, ko wani kai tailleur na ko wani maçon ne ko menuisier. Sannan kuma in ka aje dossier kafin ta hito, kamar in za ka wannan document na nuna cewar ga aikin ko da shi ma délai kwana 10. In kuma ka wuce wa'adin, sai ka reprendre à zéro. Can kuma sai direction de surveillance na territoire. Kai, galla galla zan baki fa DST. Shi kuma wadda a can en face de Grand Mosquée. Wai wai, hadda banki in za ka sai da wannan takarda. In kana da ita, wato kana iya miƙa ta directement ka yi al'amuranka. Wato ana son mutane su yi da gaugawa kuma ka bi ƙa'idodin da an ka faɗi. Abin zai kama musu kusan jika 20 ba wani abu. Bar mélangeant kanun mutane na hiddo hotunan Bazoum kuma kowa nan bayan Bazoum yake, har masu adawa da shi bayan shi suke, tunda mulkin shi an samu ci gaba. Masha Allah, ta yaya za a yi a saki wannan bawan Allah? Shi ne ya kamata, amma ku bar haɗa kanun mutane, ku yi mélangeant kanun wani wanda kina na ba kai da problème politique na su za ku kawo shi ku tsoma shi ku ɗauko wanga kusa, duka wannan rashin sanin ya kamata ne. Kenan a riƙa bin harkoki yadda suke. Mi ake, ina ake a yau, an samu ja da baya, to me ya kamata a yi yanzu? Wani hanyoyi ne ya kamata a ɗauka? Shi ne maganar take. Amma wannan abubuwa na baya, wane ne ya yi haka, wane ya yi haka, duka wannan rashin sani ne. Ɗazu ma na ji wani yana cewa su sun san abin da ya sa Mamadu sai ya alliance da Mamman Usman ga wannan lokacin, su sun san abin da ya sa, duka wannan hanyoyi ne na rashin sani. Mu da wayon mu da girman mu, balagaggu muke, mu muka yi campagne, mu muka yi musu da Rahama campagne, muna sai da Rahama har secrétaire na bureau de vote na ya zama Ibo Hama. Lalle mu ka nemi alliance da PNDS Tarayya don su yi mana goyon baya. Réunion an kai, duk wanda ya zo gaba cikin AFC, Alliance de Force de Changement. Réunion aka yi, an kace duk wanda ya zo gaba ana so a kada MNSD, tunda MNSD ta ci gadon mulkin soja na Kunce da Ali Shehu. MNSD ta Tanja Mamadu. Tun tana Société de Développement har ta koma MNSD. Ta koma MNSD Nasara. Gado ne da na mulkin soja na Kunce. To ana neman wannan sabon fartutuka da an ka kawo da sai dai Salama da PNDS Tarayya da wato wannan ta marigayi Mumuni Jarmako Adamu. Wato mai take suna? Awa gashi, jam'iyya ta Mumuni Jarmako Adamu wanda an ka ba assembly ga wannan lokacin. An kai haɗin gwiwa ta ya za a yi a kada MNSD. Sai aka ce to wanda duk ya zo gaba ciki da ƙuri'u shi za a yi ma goyon baya. An ka ta yi zaɓe na dipitoci, haka ta tabbata sai da Rahama. MNSD ita ta yi adda yawan dipitoci, amma ba ta da rinjaye tunda ta biyunta sai da Rahama ce, sai Tarayya, sai parti na Mumuni Jarmako Adamu. Hakan ga an kai su uku sun kai haɗin gwiwan dipitoci, kenan su adda yawan dipitoci a assembly. An ka ta yi zaɓen shugaban ƙasa, an ka ce wanda ya hito gaba premier tour shi za a yi ma goyon baya. An ka ta yi MNSD a gaba premier tour, sai da Rahama tana bi mata, PNDS Tarayya a ta uku, partin Mumuni Jarmako Adamu shi an na huɗu. Sai su kuma 'yan AFC kin da na Mumuni Jarmako Adamu da PNDS Tarayya da CDS Rahama sun ka ce to, tunda dai déjà mu muna cikin Alliance de Forces de Changement, wa a gaba sai da Rahama ta Mamman Usman ta gaba, kenan shi za a yi ma goyon baya kamar da Virginia ta yi kafin a ta yi zaɓe. Wanda duk a gaba shi za a yi ma goyon baya a kada MNSD. Haka an kai. Nan daga Virginia an ka ce to wanda an na biyu shi za a ba prime minister, wanda na uku shi za a ba assembly. Haka an kai. Da ƙuri'u sai da Rahama a gaba, sannan PNDS Tarayya, sannan parti wato na Mumuni Jarmako Adamu. Haka ko an kai. Da tahiya ta yi tahiya, Wajen rabon post na gouverneur, a lokacin da babu gouverneur, préfet ake cewa da su préfet da DG DG da abubuwa da dama. To adana post na administration na kurecin ƙasa. Hakan ga an kai rarrabo, an ka ce in an shekara 2 da rabi, shekara 2 da rabi, rabin mandat, su ma wanda ba a naɗa ba, su préfet da wani préfet da DG na PNDS su ma sai a sa su ciki. To da ta yi tahiya, lokacin PNDS ta yi tambaya, sai da nan ne ba a samu jituwa ba. Amsar da ta samu ita ta sa bata ji daɗi ba. Eh, gashi yadda an kai, na ji wani da azu yana cewa sun san abin da sa, to ga abin da sa an kai alliance na. In kai kana da wata hujja kuma sai ka hiddo. Vocal yana nan sama, na ji wani yana cewa su sun san abin da sa wai an kai ma wannan haɗa kai da Mamman Usman. In yana da wata hujja shi hiddo, muna jira. Mu da waye mu, mu da kanun mun kai kamfani, secretary bureau de vote nake. Bureau ina ji numéro 3 Ibo Haman, gidan biri, marigayin biri, ban san ne na dare ba, ni ne zama secretary bureau de vote. Amma tsananin shan na PNDS da na CDS Rahama. Kuma ai mai mu mun kai kamfani. A lokacin da Mamman Usman ya zo wani meeting da muka tsara nan Tallagi. Na har rawa mun yi da wasu hillani da ni nan Tallagi wurin nan. Akwai Alhaji Aminu, duka suna cikin group kin ga sun gani, duk group kin mu na CDS Rahama duk suna Tallagi. Akwai su da dama wanda wasu suna cikin group kin ga da ransu da wayensu kuma. Kenan ina jiran kai wanda kace ka sa abin da sa an kai alliance da CDS Rahama, sai ka hiddo mana abin da ya sa.